6 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi.
Nura Haruna Mudi ɗauke da labaran barka da asuba.
To za a ji cewa shugaba Tinubu ya dawo gida daga taron Abu Dhabi, inda Najeriya ta rattaba hannu akan yarjejeniyar kasuwanci da daular Larabawa. Gwamna Abba ya yi Allah wadai da kisan gillar da aka yi wa waɗansu iyalai a unguwar Ɗorayi Ciranci. Jami'ar Bayero ta kori ɗalibai guda 60 akan laifukan satar jarabawa. A ƙetare, Trump ya yi barazanar ƙaƙaba haraji ga ƙasashen Turai kan takaddamar Greenland. Domin sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da safiya tare da fatan an wayi gari cikin ƙoshin lafiya, sannan mu da sake kasancewa labaran barka da asuba na wannan rana ta Lahadi 28 ga watan Rajab shekara 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da take kasancewa 18 Janairun shekarar 2026 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya dawo gida Najeriya bayan halartar taron ɗorewar ci gaba na Abu Dhabi na shekarar 2026. Mai magana da yawun shugaban ƙasar Bayo Onanuga shi ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a ranar Asabar daga can birnin Abuja. A gefen taron dai, Najeriya ta sanya hannu akan yarjejeniyar haɗin gwiwa ta tattalin arziki mai suna SEPA tare da ƙasar haɗaɗɗiyar daular Larabawa. Yarjejeniyar dai na da nufin ƙarfafa haɗin gwiwar tattalin arziki da bunƙasa cinikayya da zuba jari tsakanin ƙasashen biyu tare da inganta musayar fasaha. Gwamnatin jihar Kano ta musanta rahoton umarnin dakatar da kai fayil-fayil zuwa ofishin gwamna Abba. Wani rahoto da jaridar Daily Nigerian ta wallafa ya bayyana cewa gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya umarci dukkanin ma'aikatu da hukumomi da sassa a jihar da su daina aikawa da fayil-fayil zuwa ofishinsa har zuwa wani lokaci. Rahoton dai ya bayyana cewa an bayar da wannan umarni ne yayin da gwamna Abban ke tunkarar tarukan siyasa a Kano da Abuja gabanin sauya shekarsa daga jam'iyyar NNPP zuwa jam'iyyar APC. Rahoton dai ya kara da cewa sakataren gwamnatin jihar Kano Faruk Ibrahim da ya isar da umarnin ga kwamishinoni bayan taron majalisar zartaswa ta jihar Kano da aka gudanar na ranar 18 ga watan Disamba na shekarar 2025 da ta gabata. Sai dai kuma bincike ya nuna cewa tarin fayil-fayil ɗin da suka jima ba a duba su ba a fadar gwamnatin ta Kano a watan Satumba, yanzu haka an mayar da su ga ma'aikatu da hukumomin da suka fito. To da yake mai da martani dai da take mai da martani, gwamnatin jihar ta Kano ta musanta wannan rahotanni, tana mai bayyana cewa an bayar da umarnin ne a watan Disamba saboda ƙarshen shekarar kasafin kuɗi, yayin da sabon kasafin kuɗi ke gaban majalisar dokoki ta jihar Kano a lokacin. A sanarwa dai, sakataren gwamnatin jihar ta Kano Umar Faruk Ibrahim ya bayyana cewa irin wannan lokaci yana da buƙatar takaita amincewa da ayyukan zartaswa, musamman ma waɗanda ke da alaƙa da kuɗi. Ya bayyana cewa matakin wata dabara ce ta kula da harkokin mulki da kuɗaɗe domin kaucewa kashe kuɗaɗe da basu da izini da kuma kare jihar daga matsalolin binciken kuɗi da shari'a a nan gaba. Ya ƙara da cewa dai muhimman ayyuka kamar su tsaro da lafiya da ilimi da tsafta na ci gaba da gudana kamar yadda ya kamata. Yayin da gina tituna tare da gadojin sama ke ci gaba da ƙawata birnin Kano da nuna irin ɗimbin jarin da gwamnati ke zubawa domin samar da ci gaba, sai dai waɗansu yankunan karkara al'umma na ci gaba da fuskantar ƙalubale. Hanyar Minjibir zuwa Ungogo zaizayar ƙasa ce ta cinye hanyar baki ɗayanta baya ga rashin gadoji, yayin da wato zirga-zirga ta yau da kullum ke ƙara zama barazana ga rayuka. Fiye da shekaru 20 mazauna garuruwa sama da 33 da ke zaune a kan bakin hanyar wadda ta lalace sun koka akan yadda hanyar ta da ta kasance hanyar sufuri na kayan amfanin gona da kasuwanci ta kasance tarkon mutuwa a Halin yanzu sakamakon watsi da hanyar da aka yi na tsawon lokaci. Rahotonmu na musamman da ya shafi al'umma a wannan mako, wakilinmu Victor Christopher ya yi nazari a kan halin da ake ciki, ga kuma Muhammad Fadil Salihu da ci gaban rahoton.
Malam Audu, mazaunin Bagurawa Gidan Gabas, ya rasa ransa a bara bayan da ya fada cikin wani kwazazzabo mai zurfi da zaizayar ƙasa ta haifar a titin Minjibir zuwa Ungogo. Kaninsa Malam Musa ya labarta mana cewa lamarin ya faru ne cikin dare lokacin da Malam Audu ke ƙoƙarin kauce wata mota da ta tunkaro shi akan lalatacciyar hanyar.
Ya taho a ƙasa ne bayan sallar magariba sakamakon gilmaya da ake yi da motoci, sakamakon baburewa hanya, kuma ramin ya yi kusa da hanya. To shine hasken fitila ya ɗauke shi ya faɗa wannan rami. Aka yi asibiti, likitoci suka bincike shi, kafin zuwa lokaci Allah masa rasuwa.
Shi ma wani matukin babur a yankin, Zubairu Lawan, ya bayyana yadda ya sha kifewa shi da babur ɗinsa a ƙoƙarin kaucewa kwazazzabai a kan hanyar.
A nan gun na faɗa a wannan ramin, na yi rauni, ina tafan na ga na ƙar ya faɗa ya mutu, mun ɗauko shi da ƙyar. Akwai mai amalanken hannu ya ɗebi kaya zai ga da higarin nan da hi da hannun, da ƙyar aka fito da su. Idan ka gyara baburin ka, baka isa ka kwan bakwai baka koma gareji ba. Ko mun sabunta baburin sa, inda ya wata 2 sa zaka tsohon babur ne sakamakon dukan rami.
Baya ga hatsari da raunuka da suka yawaita a hanyar, harkar noma, wadda ita ce ginshiƙin rayuwar jama'ar yankin, ta samu cikas tare da sauran harkokin kasuwanci. Mataimakin sakataren ƙungiyar manoma ta ƙasa AFAN, Umar Abdulrahman Sambauna, ya bayyana cewa a yanzu manoma na tafka asara mai yawa sakamakon jinkirin kai amfanin gona kasuwa.
Manoma idan sun noma amfanin gonarsu, dole sai dai su cinye abin za su iya cinyewa, ragowar kuma wani ina lalacewa a sakamakon rashin hanya da za su fita da ita. Ya kai jallin cewa noman ma wasu suna son saƙura da shi, su sa kuɗi sai taki mai yawa, su je su sayar da shi arha. Manoma yanzu faɗuwa suke idan sun yi noma.
Mai unguwar Gundurwawa Gabas, Kabiru Haruna, ya ce manoma yanzu na ɗaukar amfanin gona zuwa makabtan ƙauyuka ta babura kafin daga bisani a ɗora su a manyan motocin kaiwa kasuwa, lamarin da ke ƙara yawan kuɗin da ake kashewa da kuma ɓata lokaci, inda ya bayyana cewa lokacin da hanyar take da kyau, akalla motoci 100 na kayan amfanin gona ne ke bin hanyar domin kai kayan wasu sassa a gabashi da kudancin ƙasar nan akai-akai.
Akalla a duk shekara muna fidda tirela fiye da tirela 100 wanda take ta albasa da tumatir da duk wani kayayyaki da ya shafi harkar kayan noma. To amma sanadiyar yin hanyar, abin ya zamo mana da tashin hankali. Sai kaga sai an ɗebi a kurkura, an fito da su a baro, an fito da su a jakuna, sannan a zo babban hanya a loda a tafi da su. Dan Allah a taimaka mana wannan hanya cikin kusa kusa, mu ga turawa da ma'aikata sun zo ana ta baje hanya ana aikinta.
A ziyarar da muka kai yankin, mun ga yadda zaizayar ƙasa ta lalata hanyar da gonakin da ke kusa, har ma da lalata gadoji uku da suke shiga yankin. Da yake tsokaci kan halin da ake ciki, shugaban ƙungiyar ci gaban yammacin Minjibir, Sani Haruna, ya yi gargaɗin cewa wajibi ne a ɗauki matakin gaggawa domin gujewa rasa hanyar shiga yankin baki ɗaya a nan gaba.
Wannan gadar gaskiya idan aka ce an kai damuna ba a gyara wannan hanyar ba, to ina tabbatar maka maganar hanya babu ita, domin babu wata hanya da za a bi ma a iya wucewa a je a gudanar da wasu abubuwa. Akwai lokutan da zaka ga mun fito mun gyara guraren da za mu iya wucewa don a samu a je a nemi abinci. So mai girma gwamna, a duba halin da muke ciki, a zo a gudanar da aikin wannan hanya.
Bayanai sun tabbatar da cewa sahihin aikin titin Minjibir zuwa Ungogo na ƙarshe an yi shi ne a zamanin marigayi tsohon gwamnan jihar Kano Abubakar Rimi, kimanin shekaru 49 da suka shuɗe. Duba da yawaitar ayyukan tituna da ake yi a ƙwaryar birnin Kano, mazauna yankin na fatan su ma za su samu irin wannan kulawa daga gwamnatin jihar.
Mutanen da suka rasa rayukansu da girman gwamna a wannan hanya ba su kirgu ba. Na ture mace mai ciki ba ta zo garin nan ba, ta rasu.
Hanyar nan a lalace, kamar beraye ne suke bi ba mutane ba. Gwamnati ta tafi ta ban mu.
Akwai kanena Abdulwahab, wannan Talata da ta wuce da gudu muka jawo shi a wannan ramin ya fada, bai kare ba, amma mahan ɗin ya raga raga.
A halin da ake ciki, an fara hango haske daga nesa, inda rahotanni ke shaida cewa gwamnatin jihar Kano ta gayyaci 'yan kwangila da su mika mata tayin gyaran tituna da dama, ciki har da titin Minjibir zuwa Ungogo. Da yake martani kan lamarin, kansilan da ke wakiltar Gundurwawa, Umar Ibrahim Adamu, ya buƙaci gwamnati ta gaggauta bayar da kwangilar tare da fara aikin kafin damina domin kare rayuka da kuma hanyoyin samun abinci.
Allah ya azurta mu da al'umma 'yan kasuwa, amma rashin wannan hanyar ya sa al'amuranmu da sun koma baya. Muna fata Allah ya tabbatar mana da wannan aiki. Mai girma gwamna ya taimaka ya zama cewar aikin hanyar nan an fara shi kafin damuna, saboda in aka fara aiki To ba na jin da wani guri da za a sami tseko.
Daga ƙarshe, kwamishinan ayyuka na jihar Kano, Injiniya Marwan Ahmad, ya ce gwamnati na aiki ba dare ba rana wajen gyara lalatattun hanyoyi a ƙauyuka da birane.
Da akwai bukatu mun sani da yawa na son a gina hanyoyi, kuma cikin yarda Allah za mu ɗauko shi lokaci-lokaci don a aikata wani ayyuka saboda jama'a samu sauƙi na zirga-zirga da kuma harkokin kasuwanci. Zai yi kyau idan jama'a lokacin da ka samu irin wani ƙalubale irin wannan na hanya, to lalle su garzayo inda ya kamata su kai wannan labari saboda a san me ya kamata a yi don a nema musu sauƙi a harkokinsu na zirga-zirga da kuma harkokin yau da gobe.
A halin yanzu al'ummar da ke zaune kusa da hanyar Minjibir zuwa Ungwaggo na ci gaba da jira tare da fatan hanyar da suka daɗe da bakin cikin ta tsawon shekaru a rayukansu za ta zama hanya mai aminci wacce za ta tseratar da rayuka da kuma dukiyoyinsu.
Arewa Rediyo. Ra'ayinka.
Kai, gaskiya na gaji da shuka dusa. A ce kullum mutum sai dai ya dinga kashe kuɗi baya ganin sakamako. Magana nake ta makarantar yara, kin yi shiru.
Kai ne an baka shawara ka canza musu makaranta amma kaki.
To in na canza musu makaranta in kai su ina?
Path to Success International Academy mana, domin kuwa a Path to Success International Academy za a koya wa yaranka karatu ba coge bare ojoro.
Class.
Makarantar da ta hada da day and boarding tun daga matakin nursery, primary da junior secondary har da senior secondary, ga kuma islamiyya tare da tahfizul Qur'an, inda yaranka za su haddace Alqur'ani a cikin shekara 3 a ƙarƙashin kulawar gogaggun malamai.
To kin ga, domin mukulli na ki bani adireshi.
Tana nan a Na'ibawa opposite Sa'adatu Rimi College, Zaria Road, Kano. Za ku iya tuntuɓar daraktocin makarantar Alhaji Wada AA Rano ko Dr. Isa Bala a kan lambar waya kamar haka: 08032611482 ko a kan lambar 08069129741. Hakkinmu ne mu kula da ilimin 'ya'yanmu.
Arewa Radio, faɗi ra'ayinka.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد، لا إله إلا أنت الحنان المنان، بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. Muna roƙonka da sunayenka tsarkaka da siffofinka maɗaukaka, ka tabbatar da Honorable Alhaji Tari Ishak Yakasai shugabancin jam'iyyar APC ta jihar Kano, isa izama abun amfana ga jihar Kano, ga ma'abuta wannan jam'iyya ta jihar Kano.
Wannan saƙon fatan alkhairi ne daga Alhaji Abdullahi Abubakar Ɗan Dago Lokon Gawo.
Magi da yan gari ga madar ku ta makulashe dangin daɗi, Yahuza Suya dangin daɗi.
Albishirinku abokan kasuwancinmu gida da waje. A ƙoƙarin Yahuza Suya Spot na ƙara kusanto muku da harkokinsu dab da ku. Yanzu haka mun ƙara buɗe sabon reshe a filin tashi da saukan jiragen sama na Malam Aminu Kano, musamman don matafiya na gida da na ƙasashen waje.
Muna nan da sassan dakwalan kaji, tsire, kundu, hanta, koda. Muna da dambun nama da dambun kaza, sannan ga kilishi. Muna da kayan sanyi na gida da na kamfaninnika masu sanyaya zuciya.
Sabon reshen Yahuza Suya Spot yana nan a daura da babban masallaci ɓangaren tashi da saukan jiragen cikin gida, wato domestic, da ke cikin airport ta Kano. Wannan reshe ya fara aiki ka'in da na'in.
Don ƙarin bayani sai a tuntuɓi lambar waya kamar haka: 08036511360 ko kuma 07067148844. Dana share dakwalan kaji sai Yahuza Suya Nigeria Limited. Sai kun zo.
To madalla, barkamu da dawowa. Kada a sha'afa, ana tare da labaran barka da asuba daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 a zangon FM. Yanzu labaran za su dora, inda gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya kakkausar suka akan kisan wata mata da 'ya'yanta a unguwar Ɗorayi Ciranci, yana mai bayyana al'amarin a matsayin rashin imani da kuma abin Allah wadai. A wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Sunusi Bature Dawakin Tofa ya sanya wa hannu, Abba ya miƙa ta'aziyarsa ga iyalai da abin ya shafa tare da addu'ar Allah ya ji kan mamatan. Ya umarci rundunar 'yan sanda ta jihar Kano da ta gaggauta kamawa tare da gurfanar da duk wanda aka samu da hannu. Haka kuma gwamna Abba ya umarci jami'an rundunar tsaron al'umma da su ƙara tsorara sintiri, yayin da ya buƙaci jama'a su kwantar da hankulansu a baiwa jami'an tsaro haɗin kai da ya kamata.
Ita ma da rundunar 'yan sanda a jihar Kano ta ce ta fara cikakken bincike akan wani mummunan hari da ya sanadin mutuwar wata mata da 'ya'yanta guda shida a Ɗorayi Ciranci da ke Kano. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar CSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya bayyana cewa sun samu kiran gaggawa game da al'amarin da ƙarfe 12 da minti 10 na rana a jiya. Ya bayyana cewa wasu da ba san ko su wane ne ba su ne suka shiga gidan Haruna Bashir tare da kai wa mamatan hari da makamai masu hatsari. Ya ƙara da cewar an tura da jami'an bincike domin tattaro hujjoji da kuma farautar waɗanda suka aikata wannan laifi. To labaran za su tsallaka ƙasashen ƙetare, inda shugaban Amurka Donald Trump ya ƙara matsin lamba akan shirin mallakar Greenland, inda ya yi barazanar ƙaƙaba haraji na kashi 25 cikin 100 akan ƙasashen Turai muddin da Denmark ba ta sayar da yankin ga ƙasar Amurka ba. Barazanar ta zo ne yayin da dubban mutane suka zanga-zanga a babban birnin Greenland ɗin domin adawa da shirin Donald Trump na ƙwace iko da tsibirin mai arzikin ma'adanai.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To hukumar kula da tashoshin jiragen ruwa ta ƙasa NPA ta bayyana cewa jiragen ruwa guda 20 ɗauke da man fetur da sauran kayayyaki a tashoshin Apapa da Lekki da Tin Can Island da ke can jihar Lagos. A cewar jerin jigilar kayayyakin da hukumar ta fitar, ana sa ran za a sauke diesel da man fetur da ɗanyen mai da iskar gas da man jirgin sama da kwantenoni da kifi da taki samfurin yuriya. Haka kuma dai akwai kayayyaki na ɓangarorin amfanin yau da kullum don kasuwanci da za a sauke a jiragen. Hukumar NPA ta kara da cewa jiragen ruwa guda 35 su ma ɗauke da man fetur da kayan abinci da sauran kayayyaki na dab da isa tashoshin Legas a tsakanin ranar Asabar 25 zuwa wato na watan Janairun da muke ciki.
Za ku saurari labarin wasanni.
To a ɓangaren harkokin wasanni, mai tsaron ragar Najeriya Stanley Nwabali ya zama gwarzo a Casablanca bayan ya kama bugun daga kai sai mai tsaron gida guda biyu, inda Super Eagles ta doke Masar ta kuma lashe matsayi na uku na gasar AFCON ta 2025. Mai tsaron ragar Chippa United din ya hana Muhammad Salah da Umar Marmoush cin ƙwallon bugun da kai sai mai tsaron ragar da aka tashi wasan 4-2, wanda ya baiwa Najeriya nasara. Nasarar ta zo bayan raɗaɗin faɗuwa da ta hana Najeriya zuwa gasar cin kofin duniya ta 2026 da kuma wasan ƙarshe na gasar AFCON da suka fafata. A wata sanarwa, ministan yaɗa labarai Muhammad Idris na Najeriya ya yaba da samun matsayi na ukun da Najeriya ta, yana mai bayyana cewar hakan ya gaji halin wasanni. Tubi sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran da barka da asuba a wannan safiya, amma kafin mu sallama akwai maimacin muhimman kanun su. An ji cewa shugaba Tinubu ya dawo gida Najeriya daga taron Abu Dhabi. Gwamna Abba ya Allah wadai da kisan gillar da aka yi waɗansu iyalai a unguwar Ɗorayi Ciranci. Sannan an ji yadda Donald Trump ya barazana ƙaƙaba haraji akan ƙasashen Turai dangane da takaddamar Greenland. Bituwa kamun fara da tsakar rana. Bituwa kamun fara da tsakar rana, karin magana kenan a wannan rana ta Lahadin ƙarshen mako. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo 93.1 a zangon FM, sai kuma Abdulrahman Balaraba Isa wanda shine ya tsara labaran kamar yadda aka ji, Kamaluddin Muhammad ke riƙe da zangon barka da safiya na ƙarshen makon Lahadi. Sunana Nura Haruna Mudi, nake fatan za mu ci gaba da kasancewa lafiya.